Wannan ce magana da Professor Usman Yusuf ya faɗa game da tafiyar gwamnatin Tinubu.
President Bola Ahmed Tinubu, ka tuna lokacin President Muhammadu Buhari da an yi wani abu aka ce sai Allah wadarai. Shi ma wannan Allah wadarai shi ne na Turanci. President Bola Ahmed Tinubu, wato shi tattalin arziki ya dame shi, ba tsaro ba. Tsaro ya ce mai bashi tsaro akan mai bashi shawara akan tsaro da sojoji su je su da
Amma tun farko a lokacin yaƙin neman zaɓen sa ya yi magana kamar a wani lokacin, ban manta ba, ya ce mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima zai kula da harkar tsaro, kamar dai ko ba shi ba haka dai suka ce a lokacin yaƙin neman zaɓe. Shi kuma yana da ƙwarewa a ɓangaren tattalin arziki. Wannan bai tabbatar da cewa yana magana ba yana cikawa kenan dai, har kai ma ka ce shugaba Tinubu ya kuma da hankali kan ɓangaren tattalin arziki.
To mataimakin shi shike kula da tsaro yanzu. Mataimakin shi ba a yi da shi, an bashi da karanta jarida. Dr. Hakim Baba Ahmed ba ƙaramin mutum ba ne wanda an je an bashi aiki, an bashi babban mota ya ta yawo, ya yi farar perm sec shekara 10, ya yi secretary na INEC lokacin bai
Da ƙarshe dai ya baiwa mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashi Shatima shawara, ya ce da so samu ne ya fice daga tafiyar gwamnatin Tinubu a zaɓen 2027. Amma shi me ra'ayi ku game da wannan kalami na Professor Usman Yusuf? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.